Wata 4 da kwana 10, wata kuma ta ce a yi shekara ɗaya. To da wacce za a yi aiki? Kuma duk a sura ɗaya. To sai naga wani bawan Allah, ban san kowaye ba, ban saba ganinsa cikin masu wa'azi ba, ya kafe wannan bayanin da na yi a social media, kuma ya ce ba haka ba ne. To na so tun lokacin in yi magana, sai na ce a'a, tunda muna tafsiri kuma gab muke da ayar, dan ganin nasa da na yi in yayi yawa ne ya kai wata ɗaya. Da haka sai na ga bari in bari sai mun zo kan gabar, in ya so sai in nuna masa irin yadda ake ƙalubale na ilimi. Larabawa suka ce aure da ha sa'adun wa sa'adun mushtamil ma haka za ya sa'adu turadul ibl. Idan kana so ka ce abin da wane ba daidai ba ne a ilimi, ba faɗa kake kawai ka sake gaba da gaɗi kai tafiyar ka ba, a'a, hujjoji kake kawowa, da hujjojin za a gane wane ne mai yake akan daidai. Kun ga anan tafsirin Ibn Kasir muka kawo. Ibn Kasir yace da yawan malamai sun tafi akan cewa wannan ayar ta shafa waccan. Kuma yace Abdullahi dan Abbas yana cikin su da ma waninsa. Sai yace amma akwai ƙarin bincike. To kafin mu zo, in Allah ya kai mu ta gaban, za mu zo mu ji me Ibn Kasir din ya faɗa na ƙarin binciken. To amma yanzu bari in fara yi masa taɓin gishiri da littafi biyar akan malaman da suka yi magana akan wannan matsalar. Wannan littafin da yake hannuna Al-Bahrul Muhit ne na Abu Hayyan Al-Andalusi. Abu Hayyan ya rasu hijira tana da shekara 745. Aƙalla yau yana da shekara 703 da barin duniya, 703. To a wannan tafsirin nasa a juz'in farko ya zo kan ita wannan ayar, yana yin bayani a kanta. Ga abin da yake cewa: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, har zuwa ƙarshe. Sai ce al-jumhur ala annaha mansukha. Da yawan malaman musulunci sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe ta. Wacce ce ta shafe ta? Bil ayatil mutaqaddama, ayar da ta gabace ta wacce muke karantawa a yanzu, ita ce ta shafa ita waccan da zamu tara a gaba. Sai ce al-mansusu fiha ala iddatil wafati annaha 4 ashhurin wa ashra. Wacce ta ce ta kabar matar da mijinta ya mutu wata 4 da kwana 10, ita ta shafa wannan. Sai ce wa qala Mujahid, amma Mujahid ya ce hiya muhkama, har yanzu tana aiki, ba a shafe ta ba. Sai ce wal iddatu kanat qad sabatat 4 ashhurin wa ashra, ita ta kaba ita ce wata 4 da kwana 10. Yace thumma ja'ala Allahu lahunna wasiya minhu sukuna 7 ashhurin wa 20 laila. To sannan sai kuma Allah ya ƙara wa mata wata dama na cewa ai musu wasiya su ci gaba da zama a gidan mazajensu da suka mutu suka bar su har bayan wata 4 da kwana 10, sai sun cika shekara ɗaya. An gane ko? Kaga kenan Allah ya ƙara musu wata 7 da kwana 20. Sai ce fa innaha fa in sha'at sakanat fi wasiyatiha, mace tana da damar ko da ta gama ta kabanta wata 4 da kwana 10 kuma ta ci gaba da zama har sai ta cika shekara ɗaya da wasiya. Wancan zaman ta yi da takaba, wannan kuma da wasiya. Wa in sha'at kharajat, in ta ga dama kuma ba za ta ci gaba da zama ba, sai ta fitarta. Sai ce haka haka zalika anhu Tabari, Ibnu Jarir Tabari ya hakaito wannan magana daga Mujahid. Sai ce wa huwa qawluhu ghayra ikhraj, shine ma'anar faɗin da Allah yace ghayra ikhraj. Sai ce fa in kharajna fala junaha alaikum, in kuma matan dan kansu suka fita to ku ba ku da laifi. To kaga cikin malamai wanda aka ce ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi Mujahid, wa ya hakaito? Ibnu Jarir Tabari ko? To sai ce wa qala Ibnu Atiya, Ibnu Atiya ya ce al alfazu allati hakaha Tabari an Mujahid, lafuzzan da shi Tabarin ya rawaito daga Mujahid game da wannan magana, la tadullu ala anna al-ayata muhkama, ba sa nuna cewa ayar tana aiki har yanzu. Ma'ana dai har yanzu ayar mecece? Mansuha ce. Sai ce wala nassa Mujahidun ala zalika, Mujahid ma bai ce ayar tana aiki ba. Wani ne yayi masa technicality na ilimi yace Mujahid ya ce, amma ga Ibnu Atiya yana soke jingina wa Mujahid cewa ayar ba mansuha bace. To bari ka ji, ya ci gaba da cewa wa qala Suddi, Suddi ya ce kana zalika summa nusika bi nuzulil fara'idi, ayar da tana aiki, daga baya aka shafe ta da ayoyin rabon gado. Malamai sun tafi akan cewa ayar an soke ta, inda suke saɓani, shin wannan ta farkon ce ta soke ta biyun, ko kuma ayoyin rabon gado na yusikum Allahu su suka soke ta? Amma sun yadda an soke ta. Wasu malamai suka ce a'a, Ba ma ayoyin Qur'ani ne suka soke ta ba, hadisi ne na Abdullahi dan Abbas da manzo Allah yake inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwaris. Allah ya riga ya raba gado, daga yanzu duk magaji ba a yi masa wasiya. To ita kuma ayar tana cewa ai wa mace wasiya, ita kuma mace tana cikin wa magada, to ya za a bata rabo biyu da wasiya da gado? Da haka manzo Allah ya soke yi wa magaji wasiya. Sai ya ci gaba da cewa fa akhadhat rubu'aha, da haka ita mace ta riga ta karɓi rubu'inta na raban gado, aw thumnaha, ko thumuninta in mijinta yana da ɗa, wala mai kulla hasukuna, da haka yanzu babu magana cewa ta ci gaba da zama a gidan miji, wala nafaka, ko a ci gaba da ciyar da ita abinci. Wasaratil wasaya liman la yarithu, da haka daga yanzu wasiya sai ga wanda baya gado. To bari ka jima a ƙarshe Ibn Abu Hayyan ya ce wa naqala al-qadi Abu al-Fadl Iyad ibn Musa al-Yahsubi, al-qadi Iyad mai Ashafa ya naƙalto, wa Abu Muhammad ibn Atiyya, da Abu Muhammad ibn Atiyya mai tafsirin Ibn Atiyya sun hakaito al-ijma'a, cewa malamai sun yi ijma'i ala nuskil hauli bil ayati allati qabla hadhihi, an shafe ayar da tace wasiyatan ila al-hauli ghayra ikhraj da ayar da ta gabace ta, ita ce wacce muka karanta yanzu. To kaga bawan Allah da za ka yi marari kai ma karantowa kai irin haka ka rinka buɗe littafi, to sai san cewa ba hawan kawara kai wa magana ba. Wannan littafi na ɗaya kenan, littafi biyar na ce zan faɗa. In Allah ya yarda a darasin mu na gaba in mun zo aya ta gaba zan sake ƙara littafi biyar, tilka asharatun kamila. Wannan littafin da yake hannuna Ahkamul Qur'an ne na Imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki. An gane ko?
Amin.
A cikin mujalladi na ɗaya shi ma da ya zo ƙarƙashin ita wannan ayar, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sai ce fiha isnata asharata mas'ala. A ƙarƙashin wannan ayar akwai mas'aloli guda 12 na ilimi. Sai ce al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fi nuskatiha qawlani, cikin cewa an shafe ma ayar akwai maganganu biyu na ilimi. To wannan shine amanar ilimi. Magana ko marauninta ce akwai, amma ka faɗi dalilin kowace, mai hankali ɗalibin ilimi sai ya ɗauka. Amma kawai saboda kai kana da wani ra'ayi sai ka zo kawai ka ce a'a, alhalin ra'ayin naka rauni ne da shi, alhalin ma wasu malaman sun ce ƙarya ne babu shi. To amma dai malamai sukan ce lallai akwai wasu da suka ce tabbas cikin wanda suka ce a fi zilalil Qur'an Sayyid Qutb ya tafi akan wannan ra'ayi. Amma idan ana magana irin waɗannan malaman a fagen tafsiri ba a magana Sayyid Qutb. Tazarar ta fi ta saman bakwai zuwa ƙasa ta ɗaya. To da haka yake cewa waɗannan matsaloli ko maganganu na malamai, sai ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun, annaha nasikha, ita wannan ayar ta shafe li qaulihi ta'ala, faɗin Allah da ya ce mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wannan ayar ta shafe waccan. Sai ce wa kanat iddatal wafati fi sadr al-islam hawlan, saboda a farkon musulunci ta kaba shekara ɗaya ake yi, kama kanat fil jahiliya, kamar yadda lokacin jahiliya ma haka ne. Thumma nasakha Allah ta'ala zalika bi arba'ati ashhurin wa ashra, sai Allah ya shafe wannan shekara ɗaya mai da ita wata 4 da kwana 10. Sai ce qala hul aktharu, wannan shi ne magana mafi yawan malamai. A ƙarshe ya ci gaba da kawo matsaloli, yana tattauna yana tattaunawa, sai ya ce fataqarrara min hadha, dan haka dai a ƙarshen tika tika tik cewa wannan annal mutawaffa anha zawjuha, matar da mijinta ya mutu ya batta, kanat bil khiyari, tana da zaɓi, baina an takhruja min baitiha, ko dai ta fita ta bar gidan, wa baina an tabqa bil ayati al ikhraji, ko kuma ta yi zamanta da ayar da ta ce kar a fitar da ita. Shine al'amarin a farko. Sai ce thumma nasakaha Allah ta'ala bil ayati allati fiha tarabbus. Daga baya kuma sai Allah ya soke wannan hukunci, ya ce thumma akkada zalika rasulullah, kuma manzo Allah ya ƙarfafa haka bi amrihi lil Furai'a, saboda umarin da manzo Allah ya wata mata mai suna Furai'a bil muksi fi baitiha, ya ce ta zauna a gidan mijinta da ya mutu ya batta. Fa kana zalika bayanan li sukuna lil mutawaffa anha zawjuha qur'anan wa sunnatan. Da haka shi ma ya tabbatar da cewa wannan ayar an shafe ta da Qur'ani da kuma sunna. Littafi na uku, ko kawo wani kafin wannan, kawo wannan littafin Jami' li Ahkamil Qur'an ne na Imam al-Qurtubi. An gane ko? Imam al-Qurtubi yake cewa bayan ya kawo wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai ce fihi arba'u masail. Karkashin wannan aya akwai matsaloli guda huɗu. Sai ce wa zahaba jama'atun minal mufassirina, taron jama'ar malaman tafsiri sun tafi fi ta'wili hadhihi al-aya, wajen fassara wannan aya, annal mutawaffa anha zawjuha, cewa matar da mijinta ya mutu ya bata, kanat tajlisu fi baitil mutawaffa anha haulan, za ta zauna a gidan mijin da ya mutu ya bata tsawon shekara guda. Wannan shine farkon lamari. Wa yunfaqu alaiha min malihi, kuma da kuɗin mijin za a ci gaba da ciyar da ita, malam takhruj min al-manzili, in dai bata bar gidan ba. Fa in kharajat, in ko ta bar gidan, lam yakun alal warasati junahum fi qata'i nafaqati anha, magada ba su da laifi in suka daina ciyar da ita. Yace thumma nusika al-hawlu bil arba'ati al-ashhuri wal ashar, sai kuma aka shafa wannan hukunci na shekara da wata 4 da kwana 10. Kaga shi ma ya tabbatar da cewa ayar an yi ne, an shafe ta. Ta farkon ce ta shafa ne ta biyan. Ga wani ƙasa. Wannan Tafsirul Munir na Dr. Wahbah Az-Zuhaili. An gane ko? Dr. Wahbah Az-Zuhaili da ya kawo wannan ayar, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, sai ce wa aktharul ulama'i ala anna hadhihi al-aya nasikha li qawlihi azza wa jal. Ya kawo ta farkon, sai ce mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ayar farko wacce muka yi karatu akan ta yau ta shafe wannan ayar ta biyu wacce take gaba, wacce za mu tada ita insha Allah. Sai ce li annan nasa kanu fi bada'il islam, domin mutane sun kasance ne a farkon musulunci, za tufiyar rajulu, in mutum ya mutu, wa khallafa imra'a, sai bar matarsa hamilan da ciki, aw salaha zawjuha, to mijin sai mata wasiya da cewa bi nafaqati sanatin, a kula masa da ita tsawon shekara har ta haihu, wa bisukuna, kuma a barta ta ci gaba da zama a ɗakin ta, malam takhruj, in dai ba ita ta fita dan kanta ba, ta tazawwace je ta aure. Yace thumma nusika zalika bi arba'ati ashhurin wa ashra wa bil mirasi. Daga baya sai aka shafa wannan ayar da ayar da tace arba'ati ashhurin wa ashra, da kuma hadisan da suka ce an gama rabon gado, da haka yanzu babu wasiya ga sauran magada. An gane ko? Da haka wannan littafi na huɗu. Littafi na biyar na ƙarshe na Dr. Mustapha Al-Adawi, shi sunansa ma An-Nasikh wal Mansukh fil Qur'an, ayoyin da aka shafe da wanda suka shafe su a Qur'ani, juz'i ɗaya ne gashi. To shi ma a cikin sa a shafi na 149 sai yayi topic, sai ya ce iddatul mutawaffa anha zawjuha, iddar matar da mijinta ya mutu ya batta, shin shekara ne ko wata 4 da kwana 10? Sai kawo ayar wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, har zuwa ƙarshen aya. Sai ce zahaba jumhurul ulama'i ila anna hadhihi al-aya mansukha. Dandazon malaman musulunci sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe ta. Thumma inna minhum man qala, sannan daga cikin su akwai wanda ya ce innan nasika, abin da ya shafe tan, huwa qauluhu ta'ala, shine ayar farko, faɗin Allah, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ya ce wa minhum, daga cikin malamai, man qala, akwai wanda ya ce innan nasika, abin da ya shafe ita wannan ayar, ayatul mawarith, ayar raba, ayoyin raban gado, ita ce yusikumullahu har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wal qawlu bi anna an-nasikha huwa ayatul mawarith hujjatuhu annahu yumkinu al-jam'u bayna qawlihi ta'ala wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj wa bayna qawlihi ta'ala yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wasu suka ce ai za a iya haɗa ayar ta farkon da ta biyun, da haka ba za a ce za wata ta shafa wata ba, domin akwai ka'ida a wajen malaman usuli da suke cewa aljam'u aula min at-tarjih. In zai yi a haɗa dalilai guda biyu, to yafi a ce ɗaya an shafe shi, ɗaya ba a shafe shi ba, domin a cikin an shafa ɗaya ba a shafa ɗaya ba, kayi aiki ne da wani shashi na dalilai, amma an kai jam'i to kayi aiki ne da dukkan dalilai, wanda kuma yafi. Sai ce to amma malaman da suke cewa an shafe ayar ba ca suke wannan ta farkon ce ta shafa ta biyun ba, ca suke ayoyin rabon gado ne suka shafa ita wannan ayar. Suka ce domin ko ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa ita wannan ayar da ayoyin rabon gado ba. An gane ko? Yace amma ayatul mawarith, sai ya ci gaba da kawowa, To, abin da nake so in kai mana zuwa gare shi, sai ce fa bainama zahaba ba'du ahli ilmi ila anna al-ayata laysat mansukha. Wasu daga cikin malamai sun ce ayar ba a shafe ta ba, minhum Mujahid ibn Jabr, daga cikin su akwai Mujahid, wanda maganar Mujahid tun a farko kun ji yadda Ibn Abu Hayyan ya fatali da ita. Ibn Aqiya ya ce ba haka ba ne, kuskure ne. Jingina wa Mujahid cewa shi yana cikin wanda suka ce ayar ba a shafe ta ba kuskure ne, mun riga mun gabatar da wannan. To a ƙarshe shi kansa sai yake cewa Dr. Mustapha Al-Adawi ya ce qultu, ni kuma nace wa ra'ayul jumhuri, ra'ayin jumhurin malamai kan cewa an shafe ayar aula bila shakkin, ya fi dacewa ko shakka babu. Yace qala al-qadi Iyad, sai kawo maganar al-qadi Iyad din can ta cikin Baharul Muhit. Yace kama na qala anhu al-Qurtubi, kamar da Qurtubi ma ya hakaito ta, ya ce wal ijma'u munaqidun ala anna al-hawla mansukhun. Ijma'i ne ma akan cewa ayar wasiyatan ila al-hawl ghayr ikhraj, mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj, ya ce wannan ijma'i ne ma cewa an shafe ta. To kaga wannan abin da yasa na tausaya na zo ne magana. Na farko, ita tattaunawar ilimi amana ce. Kuma idan ana haka to jahilci zai ragu a cikin mutane. Kuma idan ana haka duk mutumin da zai wa ilimi karan tsaye zai yi shayi. Abin da ya daɗa bani tausayi shine da molan kayi maganar ba wani magabaci da ya ce ya ce, daga aljihunsa ya fito ya faɗa, bai ba wa matsalar haƙƙinta da ya kamata ya bata ba na bincike da ilimi. Amma da na bi comment section sai daga mutane suna eh kuwa haka ne, eh kuwa haka ne. Da za ka tambaye su to menene haka ne din, wace hujja ya faɗa hakan ne? Mutum ɗaya ne sai na ga ya ce to amma abin da malam ya faɗa fa shi malamai suke faɗa. Kaga shi yana da alaƙa ko ɗar kaɗan ce da ilimi, ya saba jin malamai suna tattauna matsala. Wanda ni na tabbatar a cikin malamai 100 in dai tafsirin Qur'ani suke, to wannan ra'ayin da na faɗa shi suke faɗa, cewa waɗannan ayoyin lallai ɗaya ta shafe ɗaya, ba a aiki da ita mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. To gashi malamai ma suna cewa ijma'i ne. Gashi Dr. Mustapha Al-Adawi ya faɗa, Abu Hayyan ya faɗa, hikaya daga Al-Qadi Iyad cewa ijma'i ne wannan ayar an shafe ta ba ta aiki. Da haka shi wannan dan uwa, tare da kyautata masa zato, in gyara yake so to haka ya kamata yayi wajen ya fito da al'umma ilimi don ta fahimta bisa ga amana. Maganan nan ba tawa bace, ba tasa bace. Shi ilimin addini ba naka ba ne, ba na wani ba ne, na kowa ne, kuma amana ce. Abinda magabata suka faɗa tun daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbansa da tabi'ut tabi'i shi ake bi. Ba wai kai yau kawai ka zo ka yi shirin ka ce wai ka gano aya kaza take nufi ko kaza take nufi ba. Ba kai aka yi wahayi ba. In ta kamar ka tsoron Allah, wanda suka gabace ka sun fi ka tsoron Allah. In ta kamar ka fahimta da ilimi, sun fi ka ilimi. Duk abin da Allah ya yi maka a yau, ya yi musu ninkin ba ninkin sa, wanda da shi ne ake dogaro wajen a fahimci addinin nan. In yawan ibada ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. In yawan bincike ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. In ikhlasi ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. In yi dan Allah ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. Shi yasa al'umman nan ba za ta taɓa shiriya ba sai ta bi tafarkin magabatanta. Imam Malik yana faɗa, la yaslu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Kuma Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. In dai maganar ilimi ce, in dai maganar addini ne, ka bi tafarkin magabata. Kar ka ce za ka yi kirkire-kirkire naka daga aljihunka, domin duk abin da kake so ka gano an gama gano maka shi. Ba a hana ka kai bincike akan gano wasu abubuwa ba, amma kar su ci karo da nasi, kar su saba wa tafarkin magabata, domin in naka ya ci karo da nasu, to ko shakka babu nakan ne ba daidai ba. Dan Allah ya sharɗanta mana shari'a sai mun zama tafarkin mu bai saba wa nasu ba. In kwa namu ya saba wa nasu, to namun ne ba daidai ba. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Duk wanda yake saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi, kuma yake bin tafarkin da ba shi mu'mine suka bi ba, mu'minan sahabbai, mu'minan tabi'ai, mu'minan tabi'ut tabi'ina, tafarkin su na ilimi, tafarkin su na shari'a da aiki. In dai ka saba masa, To sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bakka da naka, wa nuslihi jahannama, kuma za mu saka a wuta. Da haka wannan matsala, wannan shine abin da muka yi ittila'i akai a takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗa, akwai sauran bincike insha Allah game da wannan matsala, domin ita ayar da ake tababa akan ta din ma tana gaba, bata zo ba, sai nan da wajen ayoyi 5 za mu cin mata. To amma me yasa na fara so mun taɓi yanzu? Saboda Ibn Kasir yayi wata magana wacce ta shafa haka, yace wa min huna, daga nan ne zahaba kathirun min al-ulama, da yawan malamai suka tafi akan cewa anna hadhihi al-ayata mansukha, wannan ayar an shafe ta. To kaga Ibn Kasir kamar yayi mana tsokaci ne, kamar yayi mana allura ne, kamar yayi mana cakulkuli ne na ilimi. To shine muka dan motsa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.